Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Soyayya da yaudara dole tana sa ya zubar hawaye, shi kuma alhaki yakan binne shi muddin yana a raye.
Nan kuma an hango wani bidiyo wanda yake nuni a bisa cewa jarumi Lawan Ahmad ya fara soyayya da Hassana, wanda wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki duba da yadda jarumin ya zama mai halin kowane kula a cikin masana'antar Kano ɗin, musamman ɓangaren 'yan mata, wanda mutane da dama sun yi maganganu a dangane da hango shi da suka yi da jarumar wajen ganin cewa ai soyayya ce tsakanin su, wanda sai ma da aka hango wannan bidiyo tukunna hankalin mutane ya kai ga cewa ai dama sun saba mu'amala tare, wata ma babbar soyayya ce wacce za ta kai ga aure, wanda kowa yake faɗan albarkacin bakinsa a dangane da ganin wannan bidiyo da aka yi. Amma dai shi ta ɓangaren jarumin Lawan Ahmad ba a ji ya ce komai ba, kuma ba a ji ya bayyana wa duniya cewa akwai soyayya tsakaninsa da jarumar ba, wanda ake yaban jarumin Lawan Ahmad da cewa ai shi idan dai har budurwa ce ba a taɓa ganin yayi budurwa a masana'antar Kano kuma ya bayyana wa duniya ga budurwarsa ba. Su dai a wannan karan duniya ta fara fahimta ko da bai faɗa ba, wanda shi dai Lawan Ahmad an ɗaure shi ne da igiyar zato. Ku fara biyo mu da su suke raba haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin me Lawan Ahmad ya ce ko kuma me zai ce, ko kuma gaske ne ko ba gaske ba ne wannan batun soyayya tasu. Jarumi Lawan Ahmad jarumi ne wanda zakaransa yake carawa yanzu haka a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda ake sa cikin sahun manyan actor, wanda hakan ya bada dama wajen ganin cewa an zakulo budurwarsa wacce suke soyayya, wanda ko da ba zakulo din ba, shi da kansa Lawan Ahmad ya nuna wa duniya. Lawan Ahmad ba gwanin yin raye-raye da 'yan mata bane a cikin masana'antar ta Kannywood, musamman a wannan shafi na dandalin TikTok, wanda za a ga Lawan Ahmad yana yin bidiyon sa ne shi kaɗai, ko da kuwa tallata ranar da zai saki fim ɗinsa ne, duba da yanayin idon duniya yana kan duk wani jarumi, wanda mutane har a cikin wannan irin lamarin ne suka sako lamarin Adam A. Zango na ganin cewa ai shi jarumin Adam A. Zango baya halin ko in kula da mata, idan dai har ya ga kin yi mai sai ya kula ki. To don haka shi Lawan Ahmad yanzu an hango budurwarsa, shi ma zai zama Adam A. Zangon ne ko ba zai zama ba? Ka san jita jita ba ta da wani abun wuya a dangane da mutane waɗanda suke jiran kishin kishin. In dai babu shakka yanzu dai sun samu abin da suke so. Haka zalika maganar Lawan Ahmad ita ce a social media, ita ce kuma a bar gutsuri tsoma yanzu, duba da irin yanayin yadda ake hango soyayyar tasu har ta yi ƙarfi. Ba wannan bidiyo guda ɗaya ne yake nuni da cewa suna soyayya da juna ba. Tana ɗora Lawan Ahmad a gaba, tana yi mai waƙa irin na soyayya, haka zalika shi ma yana bayyana ta a matsayin wacce yake bawa kulawa. Duk inda kaga kulawa ta yawa, to haƙiƙa zaka iya nemo soyayya a wajen, duba da cewa soyayya tana ɓangaren da kulawa take, kulawa tana ɓangaren da soyayya take. Rashin kulawa to akasin soyayya ne. A don haka ake zargin Lawan Ahmad da cewa shi ma ya faɗa soyayya, soyayya kuma ta aure. Yayin da ba a yarda da cewa jarumin zai iya soyayya da jarumar ba, an hango cewa ai shi yana da mata, matar kuma suna son junansu, wanda har ta kai ta kawo har da 'ya'ya. To ga dai bidiyon da yake ba mutane kwamfamin ɗin cewa Lawan Ahmad ai suna soyayya da ita wannan jaruma.
Soyayya da yaudara dole tana sa ya zubar hawaye, shi kuma alhaki yakan binne shi muddin yana a raye.
Wannan shine bidiyon da ya bayyana cewa akwai soyayya tsakanin Lawan Ahmad da wannan jaruma Hassana. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin ya za ta kasance a ɓangaren Lawan Ahmad.